To duka duka a nan ya kamata mu dakata. Abinda duk muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wannan muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
لما قال في سلف
Hadisin Ibn Abbas wanda yake tambaya a kansa, wato yana son a yi masa fassarar sa kenan tare da bayanin wani abu daga cikin abin da hadisin ya kunsa na hukunce hukunce. Hadisin Abdullah bin Abbas, annabi ke cewa uridat alayya al-umam, an bujuro min da al'umma. To wannan bujuro da al'umma din, malamai suka ce a daren Isra'i ne, daren da aka tafi dare da annabi, aka rinka bujuro masa al'umma ɗaya bayan ɗaya. Yace fara'aitu nabiyya wa ma'ahu ar-ra'su, na ga wani annabi tare da shi akwai ar-ra's. Abin da ake kira da rasu shine jama'an da suka fara daga uku zuwa tara. Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun, kamar da yake cikin suratul Naml. Sai ga wani annabi ya zo ya yi wa'azi, amma duk cikin mutanensa mutum tara kadai suka ba da gaskiya da shi. Wan nabiyya wa ma'ahu ar-rajul, sai ga wani annabi kuma ya zo ya yi wa'azi, amma da suka ba da gaskiya da shi mutum ɗaya ne kadai. Wa rajulani, wani kuma mutum biyu. Wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, ga kuma wani annabin ma ya zo ya wa'azi har ya koma ba wanda ya ba da gaskiya da shi. Iz rufi'a ilayya sawadun azim, nan take sai aka nuno mun wani taro mai girma, shine sawad, taro mai girma, irin taron da ka iya ganin dangan jikinsu daga nesa, ga duki jikinsu amma ba ka iya gane wani da wani, shine sawad. Fa zanantu annahu ummati, annabi ce sai ne tsammanin al'umma ta ne. Fa qila li, sai aka ce da ni hada Musa wa qaumuhu, ai wannan Annabi Musa ne da mutanensa da suka yi imani da shi. Walakin yanzur ila al-ufuq al-akhar, amma duba zuwa ga wancan sashin kuma. Fa nazartu, annabi ce sai na duba, fa idza sawadun azimun, sai kuma fa qila fa idza sawadun azimun, sai ga kuma wani taro mai yawa na mutane. Fa qila li hadhihi ummatuka, sai aka ce to waɗannan su ne al'ummarka. Wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna al-jannata bighayri hisab wala azab. Tare da su akwai mutum 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. Hisabi shine kirgen ayyuka, a ga ayyuka na alheri nawa kai, na barna nawa kai. To su ko ƙirga ayyukan ba za a yi ba, kawai za a ce ku zo ku tafi aljanna. Fa qala ba'dhum, sai sahabbai suka rinka tattauna a tsakanin su dan gane wannan wani mutane ne waɗannan 70,000. An gane ku? Sai wani sashi na sahabbai suka ce fala allahumma alladhina sahibu rasulullah, wannan mai yawa su ne farkon wanda suka fara abokantaka da annabi, kila cikin su za a samu 70,000. Waɗansu kuma daga cikin su suka ce fala allahumma alladhina wulidu fil islam falam yushriku billahi shay'a, mai yawa su ne waɗanda aka haifa cikin musulunci ba su taɓa yin shirka ba, sabanin wanda ba musulunci aka haife su daga baya su kenan, mai yawa cikin su ne. Wa zakaru ashiya, suka yi ta ambatar da ababai da dama, kowa na iskanke. Fa kharaja alaihim rasulullah, sai annabi ya fito wajen sahabbai, fa qala man ladhi takhuduna fihi, me kuke tattaunawa ne a cikin sa? Fa akhbaruhu, sai suka ba shi labari cewa suke iskanke muke yi wajen gane su wane ne 70,000 ɗin nan za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da an yi musu azaba ba. An gane ku? Fa qala, sai annabi ce humul ladina la yarquna, ba cewa la yastarquna, bai tabbata ba ta fuskar riwaya. Humul ladina la yarquna, su ne waɗanda wato ainihin ba sa yin tofi, wala yastarquna, yadda ka kawo hadisi kenan, shi yasa da kila cikin Fathul Majid ka ɗauko shi, haka yake da wannan kuskuren a cikin Fathul Majid. An gane ku? Amma da yake humul ladina la yarquna wala yatatayyaruna, wato la yastarquna kai ba la yarquna ba, humul ladina la yastarquna su ne waɗanda ba sa neman a yi musu tofi idan wata musiba ta kama su. Wala yatatayyaruna, ba sa yin samfi. Mutum yana harkokin kasuwancinsa, karaya ta zo masa, sai ya dace daidai lokacin ya yi sabon aure, sai ce to fa ina jin wancan, sai ta shigo da kafar hagu. Dama an ce idan mutum ya auri mutum ya harara garki, to al'amuran za su lalace masa, mai yawa wancan ce wannan samfi kenan. Ko kuma ya kasance mace ta yi aure, sabon aure, bisa ga tsautsayi sai mijinta ya mutu, ta sake yin yaji sai ya mutu, kaga sai a canfa ta ce ai duk wanda aura mutuwa zai. To wanda bata aura ba ma zai mutu, akwai wanda zai da yawa ne? To su ba sa yin canfi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna dogaro ga Allah ne. Fa qama Ukasha ibn Muhsin, Allah an yaj'alani minhum, roƙa mun Allah ya sa ni cikin su. Fa qala, sai annabi ce anta minhum, ai kai kana cikin su. Thumma qama rajulun akhar fa qala ud'u Allah an yaj'alani minhum. Wani mutum ya sake tashi ce ya ma'aikin Allah, ni ma roƙa mun Allah in zama cikin su. Fa qala sabaqaka biha Ukasha, annabi ce Ukasha ya riga ka. To wannan hadisi abin da yake nuna wa dai, abin da ya sa wancan mutane suka samu falala abu ne guda uku: la yastarquna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. La yastarquna, ba sa neman ai musu addu'a. Hadisin bai ce ba la yarquna, saboda akwai bambanci tsakanin la yarquna da la yastarquna. Idan aka ce la yarquna, su da kansu ba sa yin addu'a, ba sa yin tofi. Amma la yastarquna, su ba sa neman ai musu tofi, saboda akwai bambanci tsakanin yaf'alu da yastaf'ilu a masdar, a cikin ilimin sarf. Duk kalmar da ta zo a wajen yastaf'ilu, su yastakhriju, su yastaghfiru, duk wannan neman ayi abu ne. Idan ka ce yastaghfiru, yana neman gafara, wato nema yake ayi masa gafara. Amma idan ka ce yaghfiru, kenan shine shi yin gafara din. Kaga akwai bambanci kenan. To idan ka ce wato la yarquna, ba sa yin tofi, wala yastarquna kuma ba sa neman a musu tofi, kaga addu'a daban-daban ce, ma'anar daban-daban ce. Hadisin yana nufin la yastarquna, ba sa neman a yi musu tofi su karan kansu, amma suna iya yi wa wani in larura ta kama. Amma su in cuta ta kama su suna haƙuri ne har sai Allah ya ga dama ya ɗauke ta. To wannan su ne bayan Allah da cuta za ta kama su ba za su je asibiti ba, ba za su yi addu'a ba a ɗauke ta, ba za su sha kasuwar ko Panadol ba. Allah da ya tsora zai ɗauke ta. Kuma ba za su yi wa kowa kuka ba, ba sa cewa wani kai yau kaza ya dame ni. In ka san za ka sha da mutane kai yau kai na ciwo, to ka sha Panadol tuntuni, don ba za ka shiga cikin su ba matuƙar ka san kuka. Gara tun farko ka sha maganin ka. Su waɗannan cuta za ta kama su ba a sani ma, sai dai in an gansu zama su a kwance. Suka ce ubangijin da ya saukar da ita zai iya ɗauke ta. Wala yatatayyaruna, kuma ba sa canfi. Wa ala rabbihim yatawakkaluna. To su ne za a samu mutum 70,000 da za su shiga aljanna cikin su wanda bighairi hisabin wala iqab wala azab. Amma shin neman magani idan cuta ta kama ni in nemi magani me matsayin sa? Kuskure ne? Ba kuskure ba ne ba, amma ja'izi ne. Ko matsayin mustahabbi bai kai ba, ja'izi ne. Ja'izi shine in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka ki. Shi neman maganin idan kan ya shafe ka kenan. In ka ga dama ka nema ja'izi ne, in ka ga dama ka ki nema, in har za ka iya tawakkali har Allah ya ga dama ɗauke, in kuma abin ya zama ajalin ka shikenan, to ana sa rai ka shiga cikin wannan. 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab. Kun fahimta? Ba haram ba ne in ka nemi maganin, ja'izi ne, ya halatta. In ka jure shikenan. Kamar yadda aka ce ne dangane da matsayin abin nan taqiyya, kafirai su kama ka su ce za su kashe ka ko ka faɗi bakar magana ga musulunci. Kaga an yadda ka faɗi bakar magana ɗin da harshe yayin da zuciyarka ba ta kudurce abin da ka faɗa din, babu laifi don ka tsira. Amma inda za ka haƙura har su kashe ka kai shahada, to ya fi falala. Amma in kai wancan ko ba laifi kai ba. To haka neman magani in kai ba laifi kai ba. In ka jure kuma, to shine mutum zai shiga cikin waɗannan. To shine ma'anar la yastarquna, ma'ana ba sa neman magani kenan. Amma in wani sai a masa su soke masa, su karan kansu ne ba sa yi wa. Shi yasa muka ce riwayar la yarquna ba za ta kawo ta ba, sai dai la yastarquna. Dai idan ka ce la yarquna kuma ba sa yi wa wani kenan. Hadisin ko bai ce haka ba, suna iya yi wa wani. Hukuncin yi wa wani wannan daban, amma sai ka nemo wa kanka in kana cutar, shine ake magana akai. Ina fatan kun fahimta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutum baya na cewa ya hukuncin wanda ya alwala ba tare da ya da basmala ba?
In bai sani ba, babu komai a kansa. Amma alwala dole ne sai an yi bismillah. Hadisi ya tabbata daga annabi: la wudu'a liman lam yadhkur ismallah alaihi. Babu alwala ga dukkan mutumin da bai buɗe alwalarsa ba da bismillah. Alwala da ma zikiri biyu gare ta, zikirin farko da zikirin ƙarshe. Zikirin farko shine bismillah. Ba ka karanta bismillah gaba ɗaya ka ce bismillahir rahmanir rahim, a sai ka ce bismillah, sai kawai ka fara alwala. Idan ka kammala alwalarka gaba ɗaya, shikenan kuma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Anan zaka tsaya. Waj'alni min ibadika salihin, wannan bai tabbata ba daga annabi, da'ifi. To wannan shine zikirin da ke cikin alwala gaba ɗaya. Wannan hadisin basmala ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lalle mutum yayi basmala. Wanda bai san hukuncin ba yayi sai a da, babu komai a kansa, alwalansa ta yi. Wanda ya ji daga yau, to lalle ya tabbatar in zai yi alwala sai ya yi wannan basmala. In ya manta bai yi ba, ko a tsakiyar alwala yayi, in ko har ya kammala alwala sannan ya tana daga baya, ta riga ta fada a kansa, ta wuce, sai alwala ta gaba. Na'am.
Malam, mai tambaya ga malam yana cewa ya halatta ne mutum ya karɓi ya albashi a sakamakon koyar da wani darasin addinin musulunci?
Karɓar lada a sakamakon karantar da ilimin addinin musulunci, malamai sun yi saɓani a kansa. Mafi ingancin magana halacci, kuma kan haka mazhabin Imamu Malik da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal da Imamu Shafi'i suka tafi, cewa ya halatta ka karantar da ilimin addinin musulunci a baka lada ka karɓa, amma da sharafi guda ɗaya, shine ya kasance lam ya ta'ayyan alayka ta'lim, koyarwar bata zama wajibi a kanka ba. Yaushe ne koyarwa bata zama wajibi a kanka ba? A gari akwai masu karatu banda kai, akwai masu irin ilimin da kake karantarwa banda kai, waɗansu za su iya yi. To wannan bai zama wajibi a kanka ba a ce dole sai kai ne za ka karantar. Duk wanda yake zo ka yi, ka iya cewa sai ka bani kaza. Amma in a gari ba malami sai kai, sai kuma kace ba za ka karantar ba har sai an biya ka, to kuma ka yi laifi. In gari ba kowa sai kai, kai ne kake da ilimin da ake buƙata wanda za a bauta ma Allah da shi, kace ba za a karantar ba sai an biya ka, to ka yi laifi. Haka kuma idan koyarwarka ta shafi lokacin tafiya neman abincinka, ko da a gari ba kowa sai kai, amma an mamaye maka lokacinka na safe har zuwa azhar wanda zaka tafi gona ko zaka tafi sana'arka, to a nan ya halatta ka sanya albashi ka karɓa. In ba haka ba kuma a ƙyale ka tafi neman abincinka. In ka tafi neman abinci, karatu zai wuce. To saboda haka karantarwa ya halatta bayarwa, ya bayar da lada da karantarwa idan mutum bai zama abin bai zama wajibi a kansa ba, kamar dai da gani ga mata. Wannan za a zo cikin tafsirin Ibn Kathir ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wala tashtaru bi ayati samanan qalila, inda yake magana akan ahlul kitab, ya bani Isra'il اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت وصدق الله har zuwa can gurin.
Na malam, mai tambaya yana cewa yana neman ƙarin bayani akan game da hadisin da yake magana akan shafin gaba a yayin da mutum yake da alwala. To malam, shi hadisin ne yana nufin cewa in mutum ya shafa gaban shi alwalar sa ko kuma ya warware kansa?
Hadisai ne guda biyu. Akwai hadisin da yake cewa idan mutum ya alwala ya shafi gabansa, ya shafi zakarinsa, alwalarsa ta karye. Akwai hadisin da yake cewa inna ma huwa bad'atun minka, alwalanka bata kare ba domin gaba ce jikinka, abin da ka shafa din ba wani abu ne wanda yake wajenka, cikinka ne. To waɗannan hadisai guda biyu kowanne ingantacce ne. Babu wani tarihi da ya nuna ga wanda ya fara zuwa kafin wannan. Da a tarihance muna da tabbas hadisi wannan ne ya fara zuwa sannan wannan, to da sai mu ce na ƙarshe ya shafe na farko. To ga ka'ida idan hadisai guda biyu suka zo, ba ka da wani tarihi a hannunka da ya tabbatar da wanda ya fara zuwa cikin su, haka dai sahabbai suka ruwaito su ba tare da bayanin wata ko shekarar da annabi ya faɗi waɗannan hadisai ba. Babu wata karina kuma wadda za ta sa ka gane haka. To a irin wannan ana haɗa hadisan da ya aiki da su gaba ɗaya ta fuskar da ba za su ci karo da juna ba. To sai malamai suka haɗa waɗannan hadisai guda biyu ta hanyoyi da dama. Kaɗan daga cikinsu suka ce hadisin farko da ya ce idan mutum ya shafi zakarinsa alwalarsa ta warware, wannan idan mutum ya shafi gabansa kenan da niyya, to alwalarsa ta warware. Amma wanda aka ce in ya shafa ba ta warware ba, mutumin da ya shafi gabansa ba da niyya ba, ya yi alwala zai sa kaya kuma sai ya shafi gabansa ba da niyya ba, to wannan alwalarsa ba ta warware ba. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu suka ce hadisi na farko da yake idan mutum ya shafi gabansa alwalarsa ta warware, suka ce idan mutum ya shafi gabansa da nufin ya ji daɗi, da akwai wanda yake fama da gauranci, kila wannan shine hanyar da yake dagewa kansa kewa, to duk wanda ya haka alwalarsa ta warware, ko zai ya fito ko bai fito ba.
Na biyu wanda yake idan mutum ya shafa alwalarsa ba ta warware ba, wanda ba da niyyar ji daɗi, wani uzuri ne, wani dalili ne yasa ya shafi gabansa, ko zai gyara wandonsa ko zai zafi ko wani abu kamar haka ya shafi gabansa, to wannan alwalarsa tana nan ba ta lalace ba, dan annabi ya ce inna ma huwa bad'atun minka, ai gaba ce daga jikinka. Yanzu dan ka alwala ka taba hannun hagu ko ka taba kafar dama ko ta hagu, za ta alwala ta warware? Gaba ce jikinka, to shi ma gaba ne daga jikinka. Hanya ta uku daga cikin hanyoyin suka ce hadisin da yake idan mutum ya taba gaba alwalansa ta warware shine mutumin da idan wani ya taba gaban wani kenan, ka taba zakarin wani, alwalanka ta warware, amma in naka ne ba ta warware ba. Amma wannan mai rauni ce, wancan guda biyu sun fi ƙarfi.
Malam, mai tambaya na gaba yana cewa shi ne bai samu ya zo sallar juma'a ba game da wata laluran da yake damu. Kuma in shi zai yi sallar azahar nan, zai yi niyyar sallar juma'a ko kuma sallar azahar zai yi?
Niyyar sallan azhar da zai. Duk wanda bai riski juma'a ba, sallan azhar sai a kansa, ba zai zo ba gida yayi juma'a shi kadai. Juma'a ba a yin ta sai jama'a. Jama'a kuma ana nufin jama'atu ahlul baladi. Kar ka ce ai mutum biyu ma jam'i ne, ka je ko biyu ko uku ku yi juma'a a shago. Wannan kuskure ko kai. Dole sai kun bi juma'ar garin ku. Saboda haka idan mutum juma'a ta kubuce masa, sallah zai zo ya ta azhar raka'a huɗu a madadin juma'a. Wannan shine abin da hadisan annabi suka nuna. Idan ka zo masallaci ka riski limami a cikin ruku'i a raka'a ta biyu, to ka samu juma'a. Idan yi sallama raka'a ɗaya zaka ci ko ka samu juma'a. Domin annabi ya nuna man adraka ruku'a faqad adraka al-juma'a. Duk wanda ya riski ruku'i to ya riski juma'a. Idan kuma ka zo liman ya dago daga raka'a ta biyu har ya tafi sujada, to dama za ka yi niyyar sallar azhar sai ka kabarta ka bi, yana yin sallar ka tafi kawo raka'a huɗu sur ka tafi gida, baka samu juma'a ba.
Na. Malam, kuma tambaya na ƙarshe yana cewa shi ne da in ya alwala daga sallar azhar har zai kai sallar la'asar, sai ya ji wasu malamai suna fatawan cewa duk kowane sallah tana neman sabon alwala. Malam, shi haka yake ko kuma ai faɗi su kai kawai?
Idan alwalarka bata warware ba, ka iya yin azhar da la'asar da magariba da isha'i da ita, ba komai a kanka.